General Officer Commanding. In ka je siyasar Doguwa da Tudun Wada, akwai wadda ake wa lakabi General Officer Commanding. Ka tambaye su wane ne shi.
A tsari na sarauta, ku saraki, idan aka ga irin wannan sanda a hannunku fa kamar ko ta ɓaci ne. Yau ga sanda, iya hira kawai za mu yi, amma ka riƙe sanda, Right Honorable. Ba mu sani ba ko a ta ɓacin ne kai ma dokar ta ɓaci kake nema ka saka a wannan harka.
A'a, ba dokar ta ɓaci ba ne. A matsayin mu na wanda Allah cikin ikonsa ya ɗora mana nauyi bayan na siyasa da muke yi, nauyi na shugabancin al'umma, kuma manya manyan sarakuna masu daraja a ƙasar nan suka yarda suka ara mana wani abu daga cikin huruminsu na mu taimaki taimakon al'umma mai nasaba da sarauta. To duk lokacin da zaka same mu, zaka same mu a cikin nutsuwa, domin sarakunan da suka ba mu wannan haƙƙin kanmu sarakuna ne na musulunci, suna da tarbiyya, suna da al'ada. So yanzu ka shigo cikin dare, ban san zaka zo ba. Ba lallai ne in fito da rawani a kaina ba. To wataƙila in na fito domin in tabbatar da darajar sarautar nan da take kaina ta Sardaunan Rano, wadda Alhaji Kabiru Inuwa Muhammad Na yau, kuma a matsayina na Sardaunan ƙasar Hausa mai tuta, wadda babban sarkin daular Hausa ta duniya ya bani, Sarkin Daura Alhaji Faruk Umar Faruk.
Sardaunan Rano kuma?
To don martaba wannan ba zan fito gaban ka tsirara haka ba. Dole za ka riƙe tasbaha don nuni da musulunci, domin da shi kake alfahari. Dole za ka riƙe ɗan wani kwagiri a hannunka, dare ne ko rana, ka riƙe wannan. Ita ce za ta bambanta ni tsakanin ni da kai da kake zaune a gabana ɗin nan, ɗan firit da kai.
To, ni talaka kenan.
Ni ban ce talaka ba. Ko dai koma dai waye kai, ba kai ne Sardaunan Rano ba. Kuma koma waye kai yau, ba kai ne Sardaunan ƙasar Hausa mai tuta ba. Sardaunan ƙasar Hausa mai tuta da Ubangiji Allah Subhanahu Wataala ya bani dalilin mai martaba Sarkin Daura. Sarauta ce da ta haɗa daula, daula, daula 14, kuma take da asali na shekara 1300 tun lokacin Abu Yazid, wadda ake kira Bayajidda. Katsina ƙasar Hausa ce. Dauran Katta ƙasar Hausa ce. Gobir ƙasar Hausa ce. Haɗeja ƙasar Hausa ce. Garin Gabas ƙasar Hausa ce. Zaria ƙasar Hausa ce. Ina gaya maka waɗannan su ne ƙasa Rano ƙasar Hausa ce. Waɗannan su ne ake cewa Hausa bakwai. Sannan akwai ƙanne bakwai da mai martaba sarki ya ce a daina ce musu banza bakwai. Don kai wasa, wallahi tallahi, a cikin banza bakwai nan sai na sa Kwankwaso a ciki. Yau in na sa Kwankwaso ko Daburau a ciki ko kanwa, to ta shiga.
Wato yana cikin ikonka.
Ina cikin iko na zaɓo ta ƙasa in saka ta a banza bakwai. To in irin ku ba ku bi ni a hankali ba, sai in sa Kwankwaso a banza bakwai, in ga me kuma za a yi.
Amma gaskiya na yadda baka da riko da gaba a siyasa, don wanda ya samu irin wannan damar, da abu na farko da zaka fara yi kan ina ga da wannan ne kame da irin su garuruwa kamar Kwankwaso.
Zan yi yan shawarwari domin ba zan yi haka, ni ai mai haƙuri ne.
Eh, gaskiya.
Amma da fushi a zuciyata, tunda ina da wannan hurumi na iko. Bayan Hausa bakwai, to akwai banza bakwai. To a hurumin da'irar da mai martaba sarki ya bani, in na shawarci mai martaba sarki ya yarda, sai mu sa Kwankwaso a banza bakwai, ko mu sa Daburau, ko mu sa Cunkoso, ko mu sa Kafin Agur.
Su wannan garuruwan din na ina ne?
Duk wasu garuruwa ne nan arewa da Kano da ka shiga ana nan ana noman rani a ciki, gari yayi zafi.
Ban gane ba. To Right Honorable Alhassan Ado, muna maka fatan alkhairi, Allah kuma ya yi da nufi, Allah ya baka sa'a, kuma wannan wato al'amari da ka ɗauka na ƙwato haƙƙi, Allah ya fito da haƙƙin da ake nema a take. Sai a wata haɗuwar.
To masha Allah, assalamu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina fatan Ubangiji Allah ya ba mu nasara akan dukkan abin da muka sa a gaba. Kuma kamar yadda Allah ya alƙawari a matsayinsa na adalin sarki, Ubangiji Allah ya ba wannan bayin Allah gudunmawa domin a fitar musu da haƙƙi na zaluncin da aka yi musu. Abubuwan da aka yi akan kuskure, mun yadda in kuskure ne, Ubangiji Allah ya ganar da su su daina kuskure. Don kuma abin da aka yi ana yi ne don izgili ko don isar akwai mulki a hannunsu. To muna roƙon Ubangiji Allah, kai ka ba su, Allah kuma kai ka sanya za ka yi da wanda ka ba wa damar da bai yi amfani da ita ta fuskar da ta dace ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.